أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 8 ga watan Rajab, Rajabul Fard, hijirar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina 1446, ya yi daidai da 8 har yanzu ga watan 1, watan Januwari, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ba manta ba, Ashifa muna cikin kismi na biyu na Ashifa. Mun gama babi na biyu a wannan kismi, za mu tashi babi na uku, albabu thalis a kismi na biyu, wanda ya ƙunshi wato fasallai guda bakwai. Shine babin gaba ɗayan shi dai abin da yake magana shine ta'azimu amrihi wa wujubu tawqirihi wa birrihi, wato girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wajibcin girmama shi da yi masa biyayya. A dunkule wannan babi da fasalai guda bakwai da suke cikin wannan babi abin da za su tattauna kenan. Alfasl al-awwal ma warada fi dhalika min an-nusus. Fasalin farko zai yi magana cikin abin da ya zo ƙarƙashin wannan, abin da nassoshi suka yi magana ƙarƙashin abin da aka faɗa. Fasali na biyu, adatu sahabati fi ta'zimihi wa tawqirihi wa ijlalihi, wato al'adar sahabbai ko kuma halin sahabbai da yanayinsu da ta'adarsu, yadda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da jin kwarjininsa da kuma yadda suke ɗaukan shi da girma a zuci da a zahiri da baɗini. Fasali na uku shine kiyaye alfarmarsa da kuma girmama shi. Fasali na huɗu, siratu salafi fi ta'zimi riwayati hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunnatihi. Fasali na uku shi kuma zai magana a cikin siran salaf, wato tarihin magabata cikin girmama riwayar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kace cikin girmama maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Fasali na biyar shine wato biyayya wa ahalin gidansa da zuriyarsa da ummahatul mu'minin. In an ce birru a nan ana nufin shine wato a girmama su da soyayyarsu da ba su dukkan haƙƙinsu, birru alihi wa zurriyatihi. Fasali na shida, girmama sahabbansa da kuma sanin haƙƙin sahabbai ɗin. Fasali na bakwai shine girmama dukkan wani wanda yake da sila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har malamai magada annabawa kenan. To yau za mu tashi fasali na farko kenan a wannan babi, a wannan kismi. Alfasl al-awwal ma warada fi dhalika min an-nusus. Yace fasali na farko shine abin da ya zo na daga nassoshi da suka yi magana a cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yi masa biyayya. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Fath, ya ce ya Rasulullah, inna arsalnaka, lallai mu ne arsalnaka muka aiko ka, shahidan, dan ka zama mai shaidawa da aikin bayi gaba ɗaya, wa mubashiran, kuma ka zama mai bushara da aljanna da kusanci da Allah da samun lada da dukkan alkhairan lahira ga wanda ya maka biyayya, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi da wuta Da uquba da azabar Allah ga dukkanin wanda ya saba maka. Litu'minu billahi wa rasulihi. Ya Rasulullahi, mun aiko ka ka zama mai shaidawa, mai bushara da gargaɗi, domin ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzan Allah, wa tu'azziruhu, kuma ku girmama Allah ko kuma ku girmama manzan Allah, wa tuwaqqiruhu, ku kai gaya wajen ganin girman Allah ko wajen ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman tafsiri sun kasu kaso uku a fasaran wannan ayan. Waɗansu cikin malamai suka ce wannan zamirin na tu'azziruhu, tuwaqqiruhu, tusabbihuhu duka zamiri ne wanda ya udu ila rabbi tabaraka wa ta'ala, ai a zamiri ne wanda yake komawa zuwa ga Allah, zuwa ga wannan inna din, inna arsalnaka shahidan wa bashiran litu'minu billahi, yana kuma zamiri ne ya udu ila Allah Tabaraka wa ta'ala, litu'minu billahi ai a wa rasulihi, ai wa tu'azziruhu, ai tu'azziru Allah wa tuwaqqiru Allah wa tusabbihu Allah. Wasu malaman tafsiri sun tafi akan duka waɗannan zama'ir din suna komawa zuwa ga Allah ne. Wasu kuma suka ce duka zama'ir din suna komawa zuwa ga aqrabi mazkurin ne, litu'minu billahi wa rasulihi. To in za a faɗi wani zamiri gaba da nan, to az-zamiru ya'udu ila aqrabi mazkurin, saboda haka zai zama tu'azziru Rasulallahi wa tuwaqqiru Rasulallahi wa tusabbihu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan masu fassara ta biyu kenan. Ko da ke masu fassara ta biyu nan suna fassara tusabbihuhu ba tasbihi irin wanda ake ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wasu malaman kuma suka raba, suka ce lallai tu'azziruhu, tuwaqqiruhu, ad-dhamiru ya'udu ila aqrabi mazkur, haka ne, amma tusabbihuhu to zuwa ga Allah ne, ai tusabbihu Allah, tusabbihu Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu a'lam. Ko ba komai dai ayan tana nuni zuwa ga ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wajibcin imani da shi. Har malamai suna cewa a nan in ka kula a ayar, har shi kanshi ya shigo cikin zirin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira su su yi imani da manzan Allah. Allah ya kira manzan Allah ya yi imani da manzan Allah, wato ya imani da shi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Litu'minu billahi, ba liyu'minu ba. Inda liyu'minu, tunda da shi ake magana, tunda shine mukhatab, inda da shi ake magana, misali tunda in an ce inna arsalnaka ko shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sai a ce liyu'minu billahi. To kaga nan an kira ayi wato waɗanda aka aiko wa shi ɗin a matsayin rasul, to su ake kira kaɗai zuwa su imani. Amma da yake Allah Maɗaukakin sarki yana so ya nuna mana awwalul muslimina, awwalul mu'minina shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ce inna arsalnaka, ka kai tsaye na magana da shi, shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu, har da kai ya rasulullahi, kai ne ma min babi aula, kai ne ma awwalul mu'minina, kai ne awwalul muslimin. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wa qal, ya ce sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u, ayoyi dai guda uku har zuwa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, la tarfa'u aswatakum wa la tajharu lahu biqawli kajahri ba'dikum lan tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wato ayoyin farko guda uku na suratul Hujurat, faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ko na tsallake ne? Yawa, faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kada ku gabata gaba da Allah da manzansa, ma'ana kar ku riga Allah da manzansa Cikin yanke wani hukunci ko zartar da wani abu, kar ku yi riga malam masallaci wa Allah da manzan Allah. La tuqaddimu, kar ku gabatu, baina yadayi Allahi wa rasulihi, nan gaba ga Allah da manzansa. Wato kowane abu ya zama kuna bin umarnin Allah, umarnin manzan Allah. Me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce. Kar ku wuce gona da iri kenan, kar ku wuce wuri. Wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum. Yace kar ku daga, ya ku muminai, aswatakum, saututtukanku, ma'ana kar ku daga muryoyinku, fauqa sautin nabi'i, sama da muryar annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana a gare shi da magana. Ka jahari ba'dukum li ba'din, kaman yanda kuke magana hira a junanku kuna daga murya, to kar ku yi haka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ladabi, ku girmama shi kenan ko. Wala tajharu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din. In kuka yi haka, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, aikin ku zai lalace ta yadda ba ku ma san aikin ya lalace ba. Wato aikin ku zai lalace ba kuma san ya lalace ba. Shine malamai suka ce mafi hatsarin abu kuwa gabawa mai ibada shine yayi ibada, ibadar ta lalace bai san ta lalace ba. Saboda in ta hanyar da ya san ta lalace ne, zai istighfari, zai tuba, zai bi duk hanyar da zai ga ya yi gyara ga wannan kuskuren da ya samu. To amma yana ta ibada, ibadan na rushewa, yana ibada, ibadan na lalacewa bai sani ba. Kaga wannan ya fi hatsari. Zai je ya mutu ranar lahira a tunanin shi ya tara ibada, ya je ya ga gaba ɗaya aikin da ya aikata, wa qadimna ne ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, aiki ya lalace. To kaga hatsarin da ke cikin lalacewan aiki ba tare da an san aikin ya lalace ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ƙwanƙwashi dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da koya masu ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya zama a abin da Bahaushe kan cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya abin da zai faru wanda zai zama dalili, sabab na saukan wannan ayar, sai ya zama sababin ya faru ne da manya-manyan, ko ka ce mafiya girman mumine baki ɗaya, Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, Siddiqul Umma, da Sayyidina Umar Al-Faruq radiyallahu anhuma. Ya faru da su kamar yadda zai faɗa a cikin karatu cewa sun ɗan samu saɓanin harshe suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Abubakar ya ce wane ya kamata a shugabantar wa ƙabila kaza, Banu Tamim. Sayyidina Umar ya ce a'a, ni kuma ina ganin wane. To haka dai abin ya zama musu. Sayyidina Abubakar bai ji daɗin yadda Sayyidina Umar ya musa maganan shi ba, saboda kai tsaye dai suka fara tattaunawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Allah madaukakin sarki ya saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan wa antum la tash'urun innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi. Saboda abin da ya faru da su daga baya bayan an saukar da ayar, sun dawo sun yi nadaman abin da suka yi. Allah madaukakin sarki yake tabbatar da karɓar nadaman su. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim. Waɗanda Allah madaukakin sarki ya tsaf, wato ya kankare, ya gyara, ya ake ma ƙarfe gold in ana so a fidda ainihin gold ɗin, a cire datti na. To Allah maɗaukakin sarki, to in narkawa ne ba za a ce ya narka ba, a ce dai ya feƙe zukatansu. Namtahana Allahu qulubahum, Allah maɗaukakin sarki ya imtihanar da zukatansu, wato ya tsaftace, ya gyara zukatan domin jin tsoronsa, wato ya tanadar da zukatan musamman domin su ji tsoron shi. Lahum magfiratun wa ajrun azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wannan kuma suka ce ta sauka akan su Banu Tamim din, Wanda wasu ƙabilu ne daga cikin Larabawan ƙauye suka zo ziyara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma duka ayoyin da dama suna da alaƙa da juna. Su kansu Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, abin da ya kai su ga wannan tattaunawan mas'alan su Banu Tamim din ne, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suka faɗi, wanda har yasa aka saukar da wannan ayar, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, da Allah ya ce kuma to ana magana a su asalin su Banu Tamim din sun zo da mawaƙansu da sha'iransu, ko kamar yadda za a karanta a gaba za mu gani insha Allah. Fa aujaba ta'ala ta'zirahu wa tawqirahu. Sautu nabi salatu ayat. Wa qala ta'ala, ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku sanya kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama kamar yadda kuke kiran junan sunan junanku. Kai Abdullahi, kai Abdulmumini, kai Abdulmuttalibi, kai wane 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 wane. Allah madaukakin sarki ce kar ku kira manzon Allah sallallahu alaihi da haka. Shi ku kira shi wato da yadda Allah maɗaukakin sarki yake kiran shi. Shi yasa ma Allah ta'ala ya koya mana duk Qur'ani ba inda Allah maɗaukakin sarki ya kira sunan shi da ya'un nida, mujarrad ismihi bi ya'in nida'i babu, ya Muhammadu ko ya Ahmadu ko babu, sai dai alkunya, kinaya, girmansa, ofis ɗinsa, ko ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Amma in ka ji ya, to ba annabi Muhammadu ba ne, sai dai wani annabin daban. Ya Musa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun minash shakirin. Ya Adamu kun anta, ya Nuhu, ko ya Ibrahim, ya Isa. Haka dai zaka ji Allah na kiran annabawa ya wane da ainihin sunan su na yanka, sunan da babannin suka sa musu, ko shi ma girmamawa ne a nasu matsayin, su ma girmamawa ne su annabawan da Allah ya musu. Ko ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata fakula minha ragadan haythu shi'tum, shi ma girmamawa ne. To amma dan Allah madaukakin sarki ya koya mana ladabin ya za mu ma'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ta wajen kiran sunan shi, sai duka Qur'ani Allah madaukakin sarki ya jarrada shi daga ya Muhammadu ko ya Ahmadu. Saboda kar wani ya zo ya ce a to ai Allah ma ya Muhammadu ya ce mishi kamar yadda ya kira sauran annabawa, sai bai ce ya Muhammadu ba. In ka ji Muhammadu to siyaki ne, wata magana ce ake ta biyo, ake so inda a kama sunan shi, inda dole sai an kama sunan sannan jumla za ta cika. Wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam aba ahadin. Nan kuma a kama sunan shine cikar girmamawa da daraja. Ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Ko kuma can wa kafa billahi shahidan, sai ya ce mene? Muhammadun Rasulullah. Waɗannan su ne wurare guda huɗu kaɗai da Allah Maɗaukakin sarki ya kama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Muhammadu Muhammadu. A duka hudun nan kuma ba inda ya kira shi da ya'un nida'i. Magana ce take biyowa wanda sai an faɗi sunan shine zai zama cikar jumlan sai a faɗa. Ahmadu ko dama waje ɗaya ne ma ko? Shi ma a hikayan Annabi Isa alaihi salam. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu wane ne? Ahmadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka dai la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Shi yasa sahabbai ba su kiran shi da ya Muhammadu. In ka ji an zo annabi yana zaune an ambaci sunansa na asali Muhammadu, to ba sahabi ba ne, dan gari ba ƙauye ne. Shi ma daga ranar yayi na farko yayi na ƙarshe, dan za a taka masa birki. An fahimta? Da ka ji an zo ga manzo sallallahu alaihi wasallam an ce an kira shi da sunan shi, ba a sakaya ba, ba a kinaya ba, to wani ba ƙauye ne, wani ba gidaje ne, shi ma kuma ranar za a ilmantar da shi. An fahimta? Allah maɗaukakin sarki ya wajibta girmama shi da jin nauyinsa, wa alzama ikramahu wa ta'zimahu, kuma ya lazimta ya wajibta girmama shi Wa ta'zimahu, da girmama shi dai har yanzu. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu: tu'azziruhu tujilluhu. Yace Abdullahi, sayyidina Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, tarjuman al-Qur'an, ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya fassara tu'azziruhu da cewa tujilluhu, ai ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku ɗaukaka shi. Wa qala Mubarrid: tu'azziruhu ay tubaligu fi ta'zimihi. Yace malam al-Mubarrid ya fassara tu'azziruhu, yace ma'anan shi shine ku kai gaya wajen girmama shi, wato ku kura nan ba ku kai 100% girmamawar da za ku masa, da za ku iya yi wa kowane abu, to ita za ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-Akhfash, malam Akhfash, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman nahau, yace ma'anan shi tansurunahu, ai ku taimake shi. Wa qala Tabari: tu'inuhu. Yace malam Tabari, babban malamin tafsiri, Ibnu Jarir at-Tabari, yace ya fassara ma'anan tu'azziruhu, yace ai tu'inuhu, ku taimake shi. Wannan su ko ba na ce a bani shayi shayi. Wa quri'a tu'azzizuhu bi za'ain. Yace a wata qira'a amma daga cikin qira'o'i, duk da qira'a ce shaza, daga cikin qira'o'i na karatun Alqur'ani ana karantawa da tu'azzizuhu, ay li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azzizuhu wa tuwaqqiruhu. Qira'a ce shaza daga cikin qira'o'i. Yace to amma karanta da haka a min al-iz, na daga buwaya, na daga girmamawa. Wanaha an taqaddumi bayna yadayhi bil qawl. Yace sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi hani a bisa taqaddum, rigange, riganwa, riga manzala sallallahu da magana. Ana magana, manzala sallallahu yana tare da mutane a wuri, ka riƙa magana kafin yayi magana, ko kuma kana tare da shi ka riƙa riga shi yin magana, ko ka riƙa magana bai tambaye ka ba, ko ya tambaye ka ka ba da amsa aksara da abin da ya tambaye ka. Yace duka wannan Allah ya hane mu. Wasu'ul adabi bi sabqihi bil kalam, kuma Allah ya hana wato munanta ladabi da riga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yin magana a cikin komai. Shi yasa in ka kula da ladabin sahabbai, an ce in suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in za a wuni suna zaune, ba za su yi magana ba sai in shi yayi magana. Kuma in yayi maganar, iya abin da ya tambaya, in tambaya za su ba shi amsa, shikenan kowa ya ja baki ya shiru. In ka ji an zo ana damun manzon Allah sallallahu da yawan tambayoyi, to aka ce za ka ga ko dai baƙi daga Larabawan ƙauye ko kuma Yahudawa. Shi yasa Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa cewa hatta yas'alunaka yas'alunaka da ke cikin Alƙur'ani, zaka samu mafi yawan yas'alunaka tambayoyin Yahudawa ne. Yas'alunaka anil ahilla, duka dai mafi yawan yas'alunaka, yace zaka samu duka mafi yawa tambayoyi ne na Yahudawa. Amma sahabbai ba su riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman bayan saukar waɗannan ayoyin. A wasu adabi sabqihi bil kalam ala qawl Ibn Abbas wa ghairihi. Yace wannan ana fassarawa a haka bisa faɗin sayyidina Abdullah ibn Abbas da waninsa cikin magabata. Wa huwa ikhbaru Tha'lab, ikhtiyaru Tha'lab. Yace kuma wannan shine zaɓin ɗaya daga cikin malamai, malam Tha'lab. Qala Sahal bin Abdullahi: la taqulu qabla an yaqul. Malam Sahal ibn Abdullahi Tustari ya fassara faɗin Allah maɗaukakin sarki a wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd, cewa la taqulu qabla an yaqul, kar ku faɗa kafin annabi ya faɗa. Wato yana daga cikin cikar ladabi a hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kar ka faɗa kafin ya faɗa. Wa iza qala fastami'u lahu wa ansitu. Idan ya faɗa kuma, ko in yana magana, to ku yi shiru ku saurare shi. Ma'ana kar yana magana kuma kana wani abu daban da yake ɗauke maka hankali. Ku ba da dukkan attention ɗinku tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duka wannan ladabi ne a janibinsa. Fastami'u lahu, ku saurara daga gare shi, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Wanuhu an taqaddumi wa ta'ajjul bi qada'i amrin qabla qada'ihi fihi. Sannan kuma Daga cikin ma'ana dunkulalliya ta waɗannan ayoyin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi hani, an yi hani, duk da ya kawo shi da bayan al-majhul, amana nufin Allah ya hana. An taqaddum, a bisa gabata, wa ta'ajjul, da rigawa, bi qada'i amrin, da yanke wani hukunci, qabla qada'ihi, kafin hukuncin manzon Allah. A zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a tambayi wani abu, ko ai wata fatuwa, ko a kawo wata magana, kai ka riga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam riga ba da amsa, wannan haramun ne kadan. Shi yasa kaga sahabbai har a abin da sun sani ma, in annabi ya tambaye su, in dai sun san ba tambaya bace ta yana buƙatar a bashi amsa akan wannan abin, in dai tambaya ce ta tabbatarwa, sukan ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ka san tambaya istifhami kala kala ne. Akwai istifhamu taqriri, ko istifhami in dai taqriri ne na tabbatar da, misali, yau ba Laraba ba, to da manzala sasan tare da sahabbai zai ce yau ba Laraba ba ce, za su ce Allah ne mafi sani. Kaga ai yana nufin eh, yau Laraba ne, saboda tabbatarwa ne, amma za su mai da abin zuwa ga Allah da manzan Allah don cikan ladabi, ba dan ba su san yau ba Laraba ba ce. Ko shi ne irin abin da ya faru na Hajjatul Wada, ko yana maganan Juma'a. Sahabbai suka ce wallahi da manzan Allah sallallahu alaihi ya canza ma wannan ranar suna daga ran da suke da yaƙini ita ce ranar, shikenan sunan ya canji. Duk abin da zai tambaya, in dai tambaya ce ta tabbatarwa, to suna jiran su ji tabbatarwa daga wurin shi, dan sun san shine mafi sani daga dukkan komai. Tare da ko da kana tunanin sani, to kana mai da sanin naka da sanin naka da rashin sanin naka abu ɗaya, sai ka miƙa wa Allah da manzon Allah. Allahu wa rasuluhu a'lam. Ko shi kanshi yana faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa da yayi wa Allah madaukakin sarki ladabi lokacin da ya Isra'i da Mi'raj, yace Ubangiji na ya tambaye ni bima tahtasimul malakul a'la, ya Rasulullahi, me kauce mala'iku maɗaukaka suna tattaunawa a na tasbihi kenan ko? Yace sai na ga to ai Allah madaukakin sarki ya fi ni sanin me mala'iku suke tattaunawa, wanda na wuto na same suna tattaunawa. Saboda haka wannan tambayar da Allah ya mun ba tambaya bace ta Allah yana so in bashi amsa dan sai na bashi amsa zai sani. Yace sai na zaɓi in yi wa Allah ladabi maimakon ba da amsa ɗin. Sai na ce Allahu a'lam, sai na ce Allah ne mafi sanin da abin da mala'iku suke tattaunawa. Yace sai Allah ta'ala ya ji daɗin ladabin da na cewa ban sani ba, Allah ne ya sani. Yace sai Allah maɗaukakin sarki a take ya ɗauki tafinsa ya ɗora a kan gadon bayana. Yace sai na ji sanyin tafin Allah har ƙirjina, ko kuma ya ɗora a kan ƙirjina, na ji sanyin tafin Allah har gadon bayana. Yace albarkacin sakamakon wannan ladabin da na yi wa Allah na Allahu a'lam, yace a take allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace take sai naji Allah madaukakin sarki ya kimsa mun ilimi a take, ya sanar da ni ilimin mutanen farko, ya sanar da ni har ilimin mutanen ƙarshe. Yace ya ma sanar da ni wani ilimin da bai ba mutan farko bai ba mutan ƙarshe ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima fa auha ila abdihi ma auha sani quri'uka fala tansa. Duka saboda ladabi. Saboda haka a gwargwadon ladabinka a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwargwadon alkhairanka. Ko to kuma wannan ya jageza har ga magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da almajiransu tabi'ai. Gwargwadon ladabin tabi'i ga sahabi, gwargwadon ilimin tabi'in da albarkarsa. Haka kuma har ka taho tabi'u at-tabi'in, gwargwadon ladabin kowane ɗalibi da malaminsa, gwargwadon albarkar iliminsa. An fahimta? Saboda haka ladabi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, wani abu ne mai matuƙar tasiri a fage na ilimi. Duk wanda kaga sun samu albarka, duk wanda ka san za a ambata Malam wane, shehi wane, imami wane, jagora wane, kaji, wato kaji a zuciyarka cewa Allah maɗaukakin sarki ya ma iliminsa albarka, insha Allahu ilimi ne da yake cike da ladabi. Saɓanin ilimi na yanzu, ko? Saɓanin ilimi na yanzu. Shi yasa kake ganin yanzu da yawa ilimin ake yi amma babu albarkar ilimin. Malamai magabata na da ba wai biya littattafai suka fi na yanzu ba. Ba biya haddace littattafai, haddace mutum, an fahimta, da faɗaɗa ilimi suka fi na yanzu ba. Yanzu ma kana iya cewa ilimin ya ma yi sauƙi saboda alat na zamani da sauƙin abubuwa na yadda abubuwa suka yi sauƙi, tsawur da aka samu abubuwa suka yi sauƙi. To amma sai abubuwan suna sauƙi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana zare ladabin ilimin. Shi yasa cikin magabata, ina tan kamar Imamu Shafi'i ko wani cikin magabata ya ce, a da mu a lokacinmu muna durƙusawa a ƙasa ne cikin ladabi, malami yana kujera yana ilimantar da mu ilimi, shi yasa muka samu ilimi tare da ladabi, ya zama ilimin mu yayi albarka, muka samu ilimi mai albarka. Yace daga baya aka kawo bencika, benci, kujera, malami na kujera, ɗalibi na kujera, sai albarka ilimi ta ragu. Kaga boko ta shigo kenan. Haka ne? Ana nan sai ya zama malamin ma yana tsaye ne, shi ko kujerar ma bai samu ba, lecturer kenan. An tafi jami'a ko? Ɗalibai na zaune, malami shi kuma yana tsaye yana ta wahala. Shi kenan sai ya zama kwata-kwata karatun bai da albarka. Sai ga mutum ya yi shekara 20 sha kaza, idi ya gama kewaye jami'o'i, ya zama har professor ko ya zama har doctor ko wani abu makamanci. Ga ilimin ga komi, amma babu albarkar ilimin kwata-kwata. Saboda mene? Saboda turran gini turran zane. Turran gini turran zane. To saboda haka dai duka ana koya mana ya za mu amfana ne da alkhairin da ke wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ba wato dalili na farko shine girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an yaftatu bi shay'in fi dhalika min qitalin aw ghairihi min amri dinihim illa bi amrihi. Yace sannan kuma har yanzu an hane mu daga amsa wani abu a cikin haka na daga abin da ya shafi yaƙi, zartar da wani abu cikin abin da ya shafi shirin yaƙi ko waninsa na daga al'amarin addini ko wani al'amarin addini. Idan duk abin da aka zo da shi, to a jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci. In ya nemi shawara, to wannan ba laifi, umarnin Allah ne shi ma, wa shawiruhum fil amr, ko wa amruhum shura bainahum. Sahabbai Allah ya saka musu da alkhairi, ba sa katsalandan ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma kaga yanzu irin yadda ake targi, ake ta saurin a zama malamai ɗin nan, zaka ga irin matasa da ke saurin, kowa sauri yake zama malami shi ma a ji shi. Za ga yana karatu a wurin malami ba a fa yaye shi ba ko, amma Allah Allah yake tsallake malamin, Allah Allah yake tsallake malamin, ma'ana ya riga malam masallaci, malam yana bin shi a hankali da karatu, shi kuma yana haɗawa da Google wajen ƙarawa. Saboda me? Saboda ya samu wani abin da malam bai samu ba. Allah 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 yake a zo da wata fatawa gaban malam, malam ya kasa amsa, ta dan kullewa malam, ya ɗaga hannu ya ce ya sani. Duka waɗannan dalilai suke nuna rashin albarka na ilimi. To ballantana kuma da yawa ma za ka ga an fito kuma an raina malaman. Yanzu ai kaga asali su waye malaman musulunci a ƙasashenmu? Ba sufaye ba? Su ne malaman musulunci ko? Kamar yadda aka sani a ƙasa, ba ma ƙasashenmu ba, duka malaman musulunci, malaman da suka rubuce-rubuce a addinin musulunci sufaye ne ko asha'ira ne. Amma yanzu an wayi gari da littattafansu da karatukansu ake karatu, a yi karatu, amma ba abin zagi kuma kamar su. Babu rashin albarka kamar wannan. In dai za ka ɗaga littafi mai albarka daga cikin littattafai sanannu, ka ce littafi kaza na shehu wane ko na malam wane, To in Allah ya yarda wannan malamin a aƙida sufi ne. Sufi ne. Ba ash'are ne. In lokacin ma da aka fara ɗariƙu za ka samu yana intisabi zuwa ga wata ɗariƙa. Ina yawan faɗa yanzu irin su Ibn Hajar al-Asqalani, malamin da ba wanda ya isa ya wadatu da littafinsa Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, sufi ɗan ɗariƙa. Ko Imamun Nawawi shi ma wanda ba wanda ya sai wadatu daga sharhinsa na Sahihu Muslim, shi ma sufi ɗan ɗariƙa khalwatiya, wancan ɗan ɗariƙa shadaliya, wancan ɗan ɗariƙa khalwatiya. Wa ma adraka kuwa su Imamu Sayudi ko haka malaman musulunci zaka samu dukkansu. To yanzu kuma sai ka ga mutum ya zo a zamani ɗin ma misali, sai ka ga idan in dai ya ɗan taɓa karatu, kowace irin aƙida yake da ita, in dai ya ɗan taɓa karatun addini ko yaya, to in Allah ya yarda a gaban malaman zaure ya karatu. Malaman zauren nan kuwa 99 cikin ɗarinsu sufaye ne. In ma akwai ne yasa na yi istisna inda yake ba a son ciki abu gaba ɗaya. Ko malaman zaure 99 cikin ɗarinsu sufaye ne. Mafi yawansu kuma cikin 99 cikin ɗarin nan suna komawa zuwa ga ɗariƙu, ma'ana ‘'yan ɗariƙu ne. Ko dai Tijjanawa in a irin ƙasashenmu ne, ko ƙadirawa, ko shazalawa, ɗan ɗariƙar shazaliya, ko dai wasu daga cikin ɗariƙu, ko arusiya kamar Kano. Akwai ‘'yan arusiya, akwai ‘'yan shazaliya, akwai ‘'yan Ƙadiriya, ‘'yan Tijaniya. Wannan kuma ba ma sai an ce maka akwai ba, ga mu nan da mu da malamanmu da shehunanmu baki ɗaya. To amma sai mutum ya je ya gama ɗan karatun shi a zaure ya fito daga social media ta ɗaga shi, kuma sai ya zama ba abin zagi da kafirtawa sai waɗannan malaman. Allah ya sauke. Wala yasbiquhu bihi, kasu riga shi a wajen amsawa. Wa ila hadha yarju qawl al-Hasan, ya ce kuma zuwa wannan ne qaulin al-Imam al-Hasan al-Basri cikin fassaran waɗannan ayoyi, wa Mujahid da malam Mujahid almajirin Abdullah ibn Abbas, wa Dhahhak da malam Dhahhak, duka cikin tabi'ai, wa Suddi wa Thauri, wato Sufyan Thauri, duka sun tafi akan ma'anan wannan fassarorin da aka faɗa na waɗannan ayoyi da suke nuna girmamawa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma haramcin riga malam masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa wa'azahum wa hazzarahum mukhalafata dhalik, sannan Ubangiji madaukakin sarki ya wa'azantar da su, ya kuma musu tahziri, wato ya tsawatar da su daga saba wa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alimun, domin Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma mai gani ne. Qala al-Mawardi ittaquhu ya'ni fi taqaddum. Malam Mawardi ya fassara da wattaqullaha na ƙarshen waɗannan ayoyi na ƙarshen ayar farko na suratul Hujurat cewa ittaquhu, ku ji tsoron sa, yani fi taqaddum, wajen riganyewa, kar ku ji tsoron riga shi cikin faɗa ko cikin yanke hukunci ko cikin ba da amsa ko cikin zartar da wani abu. Wa qala Sulami ittaqullaha fi ihmali haqqihi wa tadhi'i hurmatihi, ma'anan shi ai ku ji tsoron Allah cikin watsi da haƙƙinsa, cikin wato sako ko ake cewa ko riƙe abu ba da ƙarfi ba da muhimmanci ba, wulaƙanta ko rashin muhimmanta haƙƙinsa, wa tadhi'i hurmatihi, da kuma tadhi'i wato wulaƙantar da alfarmarsa, shine da rashin girmamawa a janibinsa. Innahu sami'un, domin shi Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne li qaulikum, ga duk abin da kuka faɗa, alimun, masani ne bi fi'likum, da duk abin da kuka aikata. Summa nahahum an rafi'i sauti fawqa sautihi, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana su ɗaga sauti sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wal jahri lahu, da kuma bayyanawa a gare shi, bil qawli, da magana, kama ya jaharu ba'dhum li ba'dhin, kaman yanda mutane za su zauna su hira a junansu, kowa yana magana, A wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, to an hana wannan in ana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a jira ya faɗa. Kuma in ya faɗa ɗin ma, in za a faɗa, ya zama bi sautin, wato ya zama da sauti wanda yake ƙasa, ya zama da sauti wanda yake na cikar ladabi, ya zama har na kusa da kai ma bai ji me kace ba, bai ji me kace ba, saboda cikar ladabin amsar da zaka ba da ko kuma magana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayar fa'u sautahu wakila kama yunadi ba'dhum ba'dan, aka ce kuma kaman yanda suke kiran junansu da juna, to kar su yi haka a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bismihi, da sunan shi. Qala Abu Muhammad Makki, Abu Muhammad Makki ya ce, ai la tusabiquhu bil kalam, kar ku kira, kar ku fara riganye, kar ku fara riga shi da magana. Wa tugulizu lahu bil khitab, kama kuma wajen magana kar ku masa magana da kaushi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala tunaduhu bismihi, kar kuma ku kira shi da haƙiƙanin mujarradin sunan shi. Nida'a ba'dukum li ba'din, yadda kuke kiran junanku da juna, ya wane, ya wane, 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 to kar ku kira manzo Allah sallallahu da haka. Walakin azzimuhu, ku dai girmama shi kawai. Duka abin da ake so, wato jumlar maganan shine ku girmama annabi. Wa waqiruhu, kuma ku ga girman shi a zuciyarku. Wa naduhu bi ashrafi ma yuhibbu an yunada bihi, sannan ku kira shi da mafi ɗaukakar abin da yake son a kira shi da shi. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nabiyallah, ya habiballah, ya safwatallah, ya rahmatallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku kira shi da mafi soyuwar abin da ya fi so a kira shi da shi. Ya Rasulallahi, ya nabiyallahi, ya habiballahi, ya rahmatallahi, ya safwatallahi, ya khirata khalqillahi, haka dai. Wa hadha ka qawlihi fil aya al ukhra, ya ce wannan kaman faɗin Allah madaukakin sarki a wata aya ne da aka karanta, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dukum ba'dan, kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ma sai Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli, bai ce du'a Muhammadin ba. Anan ma la taj'alu du'a ar-rasuli, ba du'a al-Muhammadin ba, du'a ar-rasuli. Tunda dai ar-rasulu shine mafi girman suna da Allah yake so ku kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, to anan ma a inda zai koya mana din ma sai ya amfani da lafazin rasul din, la taj'alu du'a ar-rasuli. Kaga nan ma sai aka ɓoye Muhammadu da Ahmadu din. Bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan ala ahadi ta'wilaini, ya ce a bisa ɗayan fassarori guda biyu. Wa qala gairuhu, wani kuma cikin magabata, cikin malamai ya ce la tukhatibuhu illa bi mustafhamin, ya ce kar ku yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku yi magana da shi illa mustafhamin, sai abin da kuke neman fahimtar addini ko fahimtar wani abu da ya shige maku duhu. Summa khawwafahumullahu ta'ala, sannan a ƙarshe duka Allah madaukakin sarki kuma sai ya tsoratar da wa'inda duk waɗannan abubuwan da aka hana. A ƙarshe sai Allah ya kulle da tsoratarwa mai ƙarfin gaske, shine bi habati amalihim, da lalacewar ayyukansu. Shi in aka ce Allah ya lalata aikin mutum bai karɓa ba, to fa ana nufin duk abin da ya taɓa yi, duk abin da ya taɓa yi na aikin alkhairi, tun daga ibadarsa har zuwa ayyukansa na aikin alkhairi, Allah bai karɓa ba kenan. Shi yasa malamai suke cewa babu tsoratarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mafi hatsari ga mumini kaman an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Su dama kaga ayyuka na zunubi, na laifi, na saban Allah duka sanannu ne. Kar kai kaza, in kai kaza zai same ka, kar kai kaza, in kai kaza, kai kar kaza, in kai kaza zai faru, kar kai kaza. Amma abin da watakila a hankalce, a hankali irin na insaniya, zaka ɗauke shi kaman ba wani abu ba, ko shi ne hira gaban manzon Allah, ko ɗaga murya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kiran sunansa babu ladabi, ko kuma kowane irin munanta ladabi a janibinsa. Kaga wani zai ɗauka kaman wannan ko da ma wani abu ne, wani zai ɗauka to ai ba wani abu mai girma ba ne. To shi kuma a wurin Allah Mafi girman abu kenan. Shi yasa kaga wato munanta ladabi a janibinsa har yakan kai kimmar da Allah bai yafe shi. Yakan kai jalli, yakan kai kimma, yakan kai wuri, yakan kai mustawan da ba za a yafe ba. Ko tare ko da ko shirka in mutum ya tuba an yafe mishi. Ko shirka mutum yake yi, ba dai shine mafi girman laifi ba ko? Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن إيه abda. Yace laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To har wannan da mutum zai bari ran da ya bar shirka ya tuba, rana aka yafe mishi. To amma da zai zo yayi wata magana mummuna da gangan a janibin manzala sallallahu alaihi wasallam, kai koma da mantuwa ko da rashin sani yayi wata magana mai kama da zagi, a uzbillah. Za mu karanta babobi a cikin ashfanna a ƙarshe ƙarshe wanda suke magana akan hukuncin faɗin magana mai kalmar da asalinta zagi ce, misali, ko ƙaskanta daraja. Suka ce ko da kuskure mutum ya sai an kashe shi, ko da kuskure da cikin rashin sani sai an kashe shi, ballantana da ganganci, ai wannan ba ma yafewa. Shi yasa kaga duk abubuwan da ake da matsalolin da suke faruwa a cikin addini, a ce ga wani mutum mutadayyin, ma'ana mai ƙoƙarin yin addini, amma baya ganin girman annabi, ko zai iya faɗan zai iya munanta ladabi a janibin annabi, ko yana ganin ana kai annabi matsayin da Allah bai kai shi ba, ko yana raina iyayen annabi ko ahalin gidan annabi ko sahabban annabi ko wani abu makamanci, kana iya cewa asalin tushen wato irin da aka shuka wannan zahirar ta bayyana shine wani mutum da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rashin ladabi. An yi rabo na ganima, irin rabon da Allah ya so a yi haka, ba irin rabon da mutane suka saba a musu ba. Mutane sun saba in an zo rabon ganima akwai khumusi na Allah da manzon Allah, saura kuma za a raba kowa daidai yadda aka saba rabo. Da aka kawo ganima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya duba wasu ya ba, bai ba wasu ba. Wani ma raƙumi 100, wani an bashi 100 ma aka ƙara masa, wani ba a bashi ba. Ko kawai sai wani marar ladabi, wai shi ga wanda ya san adalci, tsinan ne la'anan ne, kawai sai ya miƙe. Da ya miƙe ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ko kunyar Allah ba, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai adalci. A'udhu billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya adil in lam a'dil, yanzu kai in ni ban yi adalci ba, wa isa yi adalci? Allah ya amince mun, ya bani komai a hannuna nashi in raba yadda nake so. Allahu wal muti wa ana al-qasim, amma ka kallo naka ce ne adalci. Ya sake maimaitawa ya ce shi dai yana kallon ba a yi adalci. Annabi Muhammad. Wannan abin da ya faru, mutumin nan ya juya ya tafi. Da ya juya ya tafi, sahabbai sun tambayi manzara sasan a wurin, ya Rasulullahi, wannan mutumin ai ya munanta lada, yayi mu kashe shi. Yace ban ce ba. Sai da ya juya ya tafi, sahabbai suka ce Rasulullahi, ba ka bar mu mun kashe shi ba. Yace sai na ce ku kashe shi sannan za ku kashe shi, kuna jiran sai na ce tukunna? Yace ba ku duba girman abin da ya ba, har ma sai na ba ku izini sai kun tambaye na ce ku kashe shi sannan za ku kashe shi. Sai ya ce ai rashin kashe shin da kuka yi to zai zama matsala a addini a ƙarshe. Duk wanda ya rayu a cikin ku a nan gaba to zai ga abubuwa da za su riƙa faruwa cikin addini ta tsatsan min zi hadha qaumun. Yace wannan mutumin da ya zage ni ya tafi, ta tsatsan shi waɗansu mutane za su fito a addini, a cikin addini suke, za su rinka karatun Qur'ani kamar yadda kuke yi, za ma ku rinka wato raina karatunku akan nasu, kuna kallon kamar sun fi ku iya rairawa. Suna sallah kamar yadda kuke sallah, za ku raina taku sallah ma akan tasu. Za su riƙa yawan faɗin magana daga gare ni, na ce, na ce, na ce, na ce, na ce, na ce, annabi ya ce, annabi ya ce, qala rasulullahi, qala rasulullahi. Sai ya ce to waɗannan mutanen su ne babbar matsalan addini, za su rinka ficewa daga addini kamar yadda kibiya kan fice daga cikin baka.
Suka ce Rasulullah, ai sai mu kashe shi kawai. Suka tashi suka watsu, suka sai na mai suka rasa, suka dawo ba su samu. Manzo Allah sai ya ce ai tunda kuka bari ya tafi matsala ta faru, amma da kun kashe shi to addini zai zama a dunkule, ba ran da musulmi zai kalli dan uwan shi musulmi ya ce mai kafiri ko arni. Amma tunda kuka bari wannan mutumin dan gajere mai kwalkwal ɗin nan ya wuce, shikenan magana ta kare. To kuma gashi abin da muka faru, abin da aka tsinci kai a ciki misali. To duka daga wannan ne shi aiki ya lalace ba a san ya lalace ba, shine mafi hatsari. Wa haddarahum minhu ila nazalat al-ayatu fi wafd Bani Tamim. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan ayoyin, wannan ayat ta sauka ne a wafdin Banu Tamim da suka zo suna ta surutu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta hira. Allah madaukakin sarki ya saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i. Amma dai magana mafi shahara a wajen malaman tafsiri shine sababin saukar ayan, ko da yake na ce ayoyi ne da suna da ayoyin duka guda uku suna da sababbai. Ita la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i ya fi shahara daga malaman tafsiri cewa ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna, ita kuma akan su Banu Tamim da suka zo da mawaƙin su, suna da mawaƙin su da ɗan kanzagin su, irin mai ziga wannan, irin maroƙa masu ziga, ya ake ce musu, wanda su ba waƙa suke ba amma za su tsaya su ta koda mutum, me ake ce musu? Na'am, ziga zigi, ziga zigi, jazakumullahu khairan. Suka zo da mawaƙansu da ziga zigansu. Annabi sa suna cikin gida suna ɗaga murya, ka fito mun zo da mawaƙanmu, sun zo su koɗa mana kai, sun zo su ziga ka, su kai ka matsayi. Manzo Allah sa ya fito ya ce ni Allah bai aiko ni dan amun waƙa ba, Allah bai aiko ni dan a ziga ni ba. To nan cikin su wani ko bai ji daɗi ba ne ko wani abu makamanci cikin mawaƙan ya tashi ya ta waƙa yana yaban danginsa. Manzo Allah sa sai ya duba ɗaya cikin sahabbai, sai ya ce tashi kai ma ka tashi ka bashi amsa akan abubuwan da yake faɗi. Shine Sabit ibn Qais ibn Shammas. Cewa ta sauka akan Banu Tamim, wakila an ce cikin wasunsu sun zo manzala sa san fanadau suna kiran shi ya Muhammadu da sunan shi wanda Allah ya hana a kira shi da mujarradin suna haka. Ukhruj lana, ka fito gare mu. Zammahum, sai Allah madaukakin sarki ya zarge su akan haka bil jahl, da cewa su jahilai ne, wa wasafahum bi anna aktharahum la yaqiluna, kuma Allah madaukakin sarki ya sifanta su cewa mafi yawan su ba su da hankali. Kuma dan wato dan Allah madaukakin sarki ya nuna girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama har bayan waɗanda ayoyin suka sauka akan su sun gane sun yi kuskure sun tuba, Allah ta'ala bai sa an goge, bai goge ayoyin ba, suna nan a cigaba da karantawa. Saboda me? Saboda ka san al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, cewa ba wai su ba, har kowa ma da zai irin nasu shi ma abin da zai faru, abin da ya faru ya faru da shi. Aksaruhum la yaqilun. Ina ganin za mu kwana, duk da har yanzu dai magana ne akan ayoyin, amma saboda yanayin lokaci insha Allah za mu kwana sai ranar sati sai mu karasa. Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki.
Kamar wasu da ake kira suna Muhammadu kawai.
Na'am.
Kamar yara manya ma wani abu yaro ne ƙarami ma ba da suna wasa da
Bai kamata ba a sa a kira yaro da suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma in an kira kuma yaron ake nufi, wannan ba za a ce ya yi su'il adab a janibin manzala sallallahu alaihi wasallam ba. To amma saboda girmama sunan bai kamata a yi haka ba. Amma ai kaga kana da ɗa Muhammadu misali, ko na da ɗa Muhammadu, sai na ce mishi wane zo, kaga ai ba manzon Allah nake nufi ba, haka ne? Wannan yaron nake nufi, na girmama yaron na sa mai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma in za a alakanta shi wannan yaron mai wannan sunan da wani abu, kuma kamar yadda kace a kira sunan yaro ai zagi ko ai wata magana, kaga duk da ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nufi ba, amma girmamawa ne a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar a faɗi Muhammadu din, tunda asalin Muhammadu ai daga Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma dan hakan ta faru kuma a wajen malamai ba a hukuntawa da cewa wannan ya zagi annabi, kamar abin da ya ta faruwa ne kwanakin baya ko watannin baya da masarautar Kano, ko an rubuta Sunan sarkin Kano a jikin kafet, shi kuma a sunan shi akwai Muhammadu. Makiya da jahilai da masu neman magana suka zo suka mai da abin ya zama issue. Duk da cewa a gaskiyar magana wato bai kamata a yi hakan ba. To amma ai kaga duka wanda suka yi hakan da wanda suka shimfiɗa da wanda suke tsallakawa su wuce, ba suna yi da ƙudirce suna wannan Muhammadun da ke rubuce annabi Muhammadu ake nufi ba. Haka ne? To amma da yake kasan su mutane ba a iya musu, aka zo aka mai da abu ya zama issue. Allah ya mana tawfiki. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.